Babban hafsan soja na ƙasan Amerika, wato Dan Caine, Chief of Staff, ya ba da shawarar cewa ƙasan Amerika su fice daga yaƙin da suke tsakanin ƙasan Amerika da Iran. Ya ce wannan yaƙin ba zai kawo nasara ba. Ya nemi ya yi magana a sirrance inda ya gana da Secretary of State Marco Rubio da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da kuma CIA Director John Ratcliffe. Ya gana su manya-manyan jigajigan gwamnatin shugaba Trump. Ya ce masa shawarar da zai ba su shine wannan yaƙin, bom kaɗai da suke sakewa a ƙasan Iran ba zai ba su nasara ba. Sannan kuma nasaran wannan yaƙin ba zai kawo nasara, babban nasara ba. Sannan abin da zai haifar shine zai kawo ramako mai ƙarfi, musamman wa ƙasashen abokanansu, wato GCC countries alliance nasu, Gulf Cooperation Council, da kuma wayansu abubuwan da suke da shi a Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran za ta yi laga-laga da shi. Don haka shi yana ba da shawarar cewa ƙasar Amerika su fice daga wannan yaƙin, saboda wannan yaƙin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya ba da wannan shawarar ne a sirrance wa manya-manyan jigajigan gwamnatin ƙasan Donald Trump cewa wannan yaƙin tsaya shi ya fi alheri da ci gaba da shi, saboda duk wani dabarunsu yanzu ya ƙare. Dabarun da suke da shi is narrow, kaɗan ne, amma ba su da wani dabara. Daman na gaya muku, na ce ƙasan Amerika dabaranta ne ya ƙare. Dabaransu ne ya ƙare. Duk wani option da suke so su yi amfani da shi, duk wani option, informer da suke da shi, duk informer da suke da shi a ƙasan Iran an kama su, wayansu suna prison, wayansu kuma an yanke musu hukuncin kisa. Bom nasu da suke sakewa wa ƙasan Iran, bom kaɗai ba zai kawo toppling na government ɗin IRGC, wato kifar da gwamnatin Islamic Revolutionary Guard Corps ba. So me ya rage musu? Abin da ya rage musu shine wannan resistant Kurdish group ɗin wanda suke so su yi amfani da su, su ba su makamai, su yi aiding ɗinsu da makamai, su shiga ƙasan Iran ta yammacin ƙasan Iran, su je su ringa kai hari da ƙasan Iran. Su kuma su yi amfani da su wurin shiga ƙasan Iran. Abin da suka so su yi amfani shine sun zo su yi amfani da wannan Kurdish, Iranian Kurdish da kuma Iraqi Kurdish, wanda za su shigo, su kuma suna taimakon su da jirage a sama, su kuma suna shiga ta ƙasa. To abin da ya faru shine ya kawo dalilin koran Mossad, manya-manyan jigajigan Mossad guda biyu da aka kore su shekaran jiya a ƙasan Isra'ila, saboda sun gagara kifar da gwamnatin IRGC. Wato ba ƙasan Iran ta ƙera air defense system, air defense, local air defense system wanda ta ƙera a ƙasan Iran, wanda is capable of harbo jirage da ke sama. So yanzu ƙasan Iran suna da air defense nasu, wato homemade, wanda suka yi nasu a ƙasansu, ba wai wanda suka siyo daga Rasha ba, wanda suka yi nasu a ƙasansu. So now they have air defense system wanda is capable of zai iya harbo jirgin F-15E, F-22, F-35. So now America suna tsoron yawan shiga jiragen da suke yi ɗin nan, suna tsoron shigowa ƙasan Iran, saboda Iran yanzu suna da air defense system. So dabaransu ya ƙare. Most of Kurdish people da suke Iraq da Iran, Iranian Kurdish people wanda suke border Iran ta yammaci, da kuma Iraqi Kurdish wanda suke Iraqi region, duk an kama shugabanninsu, saura an kashe su. So an rage musu ƙarfi. So yanzu me suke da shi? Basu da wani option. Option shine propaganda. Basu da wani option, in ji Dan Caine, ya ce shine kawai su yi sulhu da su akan a buɗe Strait of Hormuz. To yanzu kuma a finally sun yarda cewa ƙasan Iran yanzu za su iya karɓan toll. Wato za su iya karɓan kuɗin da kowane jirgi, duk wani jirgi kafin ya zo ya karɓi transit, sai ya biya kuɗi kafin ya karɓi transit permit ya wuce Strait of Hormuz. So ka ga manufan yaƙin shine kifar da gwamnatin IRGC, a kafa sabon gwamnati, sannan kuma a je a rusa nuclear facility na ƙasan Iran gaba ɗaya, sannan kuma duk wani weapon storage na ƙasan Iran a rusa shi, kuma ba a cimma ba. Weapon storage underground yana nan intact, nuclear facility sabon su Kinat Pickaxe Mountain yana nan intact. So me suke da shi? Ba abu kaɗai, abu ƙwaya ɗaya da ƙasar America ta cimma burinta yaƙinta tsakanin ƙasar Iran. Idan kuka iya tuna, a 2015 sun yi Joint Comprehensive Plan of Action tsakanin Obama da ƙasan Iran, inda Donald Trump da kansa ya yi adawa, ya criticizing ɗin wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Amerika. Ya ce wannan rauni ne da tsoro ne, shi a zamanin shi ba zai taɓa yarda ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce sai ya murƙushe su, kuma duk wani nuclear program ɗinsu sai ya rusa shi. Ya iya yi? Bai iya yi ba. Yanzu ne ya fahimci cewa, ya gane cewa Donald, abin da ya sa Obama bai yaƙi Iran ba, shi ya gano abin da ya sa, dalilin da ya sa ba zai iya yaƙan Iran ba. To shi yanzu ya yi yaƙi da Iran, ya ga cewa Iran sun ba shi kunya. To yanzu kuma in ya zame a yaƙin kuma an ci shi da yaƙi. So dole yana neman, akwai zaɓe yana nan zuwa. Dole zai nemi hanyar da zai kawo wani maganar cewa shi ya yi nasara saboda a zaɓe.
Jam'iyyansa. In ba haka ba, ya faɗi warwas. Allah sa mu dace.